Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙasƙantar da kai, muna roƙonka, duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka ba shi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake, za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Akwai abin da kake buƙata a yi maka ne?
Ba na son komai sai Balaraba.
Ni kuma babu abin da nake so sai kai.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Idan ka gama, ina son magana da kai.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Gaskiya wannan matar wallahi ta takura maka. Kisa na ce mu dawo nan mu dinga hira mu, kaga ba ta dinga kallon mu ba. Albishirinka.
Menene?
To na ce ma albishirinka kuma ba za ka yi dariya ba. An na ji daɗi. Dama in na ce ta bani kuɗi ta ce na baka sai ka kawo sadaki na.
Ni kuma? Sadakinki? Ita nan ce ta bayar?
Eh, in na ce ta bayar. Ka san ta sai da akuyoyinta guda biyu? Shine sai ta ce to in ba kuɗin ka kawo sadakin.
Gaskiya to na gode sosai da abubuwan da kuke mun.
Insha Allah ta ji akwai ma ka sani ka fi ƙarfin godiya, ai ba godiya tsakaninmu. Sa nake alfahari da kai. Balarabe na Balaraba. In wallahi.
Hello, ina jin ka, Prof. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To shikenan, na gode, Prof. Ah. Thank you very much. Na gode. Na gode.
Ya akai?
Alhamdulillah. Wato likitan da zai wa Haidar aiki ya dawo. Ya kuma ɗauki fayil ɗin shi ya duba, ya amince zai masa aiki.
To yanzu ya za a yi?
Yanzu abu ɗaya ne za mu yi, shine ban je in shirya sai mu je mu ɗauke shi sai mu wuce asibitin gaba ɗaya.
Kai, wannan labarin mai daɗi ne wallahi. Alhamdulillahi. Allah mun gode ma. Allah kai ne abun godiya. Oh!
Assalamu alaikum.
Kin shigar da komai?
Eh, komai na kammala.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Okay. To ya kuka yi da waɗannan mutanen?
Eh, na ce su yi haƙuri ba za su samu ganin ka ba, amma na ba su lokaci, na ce gobe su dawo.
Okay. Goben kin ba su lokaci?
Eh, ƙarfe 4 na ce su dawo.
Okay. Kina iya tafiya. Hauwa.
Na'am.
Ya batun batan takalmi na kuwa? Har yanzu ba a same shi ba?
Eh, ana nan ana ta ƙoƙarin duba, na dudduba sosai, ƙasa ma an tambaya, amma ana ta duba.
Amma abin da mamaki, takalmin mutum ne da zai gudu da kansa? Akwai sakaci a ce a shigo hannun ofis ɗin a ɗaukar min wani abu ba tare da kun sani ba.
Sorry, sir.
Kina iya tafiya.
Thank you, sir.
Na san abin da zan yi.
Kana ji Janare? Gizo gizo. Kai ta nan zaka bi ka je ka ɗebi yaran nan, idan kun bi ku ba haka ku shigo masu ta gangare. Ina Janare? Jaduna wannan bakon ku bi ta nan ku ɗebi yaran nan, na san ka san loko. Ku gangara ta sama kawai ku far musu. Kan mai uwa da wabi kawai. Ana zuwa koyi da Allah ya tabbatar ya dawo. Baya motsi.
Kaga ni fa gobe fa ina gaya ma fa ba ni fa da imani fa. Ka aje a sari baban wani ko ƙanin baban wani ko kakan wani. Ni fa abin da nake jiya muku kenan, ni kun san kawai faɗa da cikawa ne nawa fa, da na je kawai zan hau shikenan, ina gaya maka dai.
Ku je ga Janare an gaya mar, ga yara an gaya mar, an san wanda ake nema. A ɗan kurara su ne a ɗan tattafke su kowa ya sa kai. In aka yi mara haka sai a ɗauka faɗan daba ne. Idan ba a yi haka ba za a ɗauka sa a yi mashi ya turo a yi wannan abu.
Abin da nake duba muku kenan, dan ni kawai aiki na zan je ne, ni kawai wannan abubuwan nake hangowa.
Ku je mana ku zina.
A ina waliyin angon?
Aga wata malam, ai Baushe ne walin angon.
Ai ni zan karɓa masa.
Bai ƙaraso ba har yanzu? To ina angon yake?
Ina tafi, yanzu zai zo da sadaki.
To masha Allah. Allah ya kasu lafiya. Allah ya kasu lafiya.
Amarya.
Masha Allah, angona na kaina.
Amarya.
Na'am, angona na kaina. Hai, masha Allah. Gaskiya na tsinci dami a kala. Ba abin da zan ci Ubangiji na sai godiya da ya kawo min kai gare ni. Ba macen da za ta samu irinka ta yi wasa da damanta.
Allah ko?
Sosai ma mijina. Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan auren namu.
Amin ya Allah.
Ya ba mu zuri'a na gari.
Ya Allah, to Allah ya karɓa da yake.
Amin ya rabbi mijina na kaina.
Kin yi kyau fa.
Kai dai zan ce ka yi kyau. Ka ganka kuwa? A'a.
To, bari in je ko?
Ka je ina? To. Ai kafata kafarka. Wace ni in bar farin ciki na ya fita aje a kalle mun shi.
To yanzu fitan masu yan murakiya?
Sosai ma.
To shikenan, mu je ki raka ni ƙofar gida.
To shikenan mijina na kaina.
Ok, Habibu, ka sa abin da za mu yi? Mu haɗu a nan gidan mai, in muka sha mai sai mu wuce ko? Ok. Ok, thank you. To, Hajiya za mu wuce.
Har za ku tafi? Wallahi ji nake kamar in bi ku. Kamar a yi tafiyan nan da ni.
Ki kwantar da hankalinki. Next time in za mu koma sai mu tafi tare.
Haka ne. Ka san kuwa Alhaji, ina jin ƙwarin gwiwa a game da wannan likitan saboda ina ganin kamar wahalar ta zo ƙarshe.
Insha Allahu, ni ma a bisa waya da na fara yi da shi, gaskiya na samu natsuwa, na ga cewa in Allah ya yarda ƙarshen wahalar mu ya zo.
Allah ya sa, Allah ya tsare.
Amin amin.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya tsare.
Amin amin.
A dawo lafiya.
Allah ya
Me da ku yanzu kuma ba lokacin tashi ba, lafiya?
Koro mu akai.
Me yasa?
Wai sai an biya kuɗin makaranta.
Na musu fa bayani. Na kira su na musu bayani.
Waɗanda kai wa hidima lokacin kana raye, yanzu sun yi watsi da naka iyalin. Abin da ka bari ma sun handame.
Ki cire damuwa a zuciyanki. Ki bar wa Allah komai.
Mu 'yan uwan mijinta, mu raɗaɗin baya damun mu.
Sai da na ce maka kar ka tafi ka bar mu, gashi yanzu ka tafi ka bar mu a hannun 'yan uwanka, sai wahala muke sha.
Sadiqa, ina so ki shiga cikin ɗakinsa ki tattaro min duka takaddun kadarorin da ya mallaka. Filaye ne, gidaje ne, kamfaninnika ne, duk ina so ki kawo mani.
Amma sai nake ganin kaman yayi wuri, yau fa dududu kwanan shi 6 da rasuwa.
Jinkirin raba gadon zai kawo wasu matsaloli su iya shigowa ciki.
Bana tunanin za a iya samun matsala tunda Binta ita kaɗai ce 'yarsa, kuma ita ce magajiya akan dukiyarsa.
Kin san wasu kadarorin nasa wadda ke kin san su, ni ban san su ba.
Mukullin motocin nan na zo karɓa.
So muke a sauke hakkin magada da 'yan mareniyar Allah kuma da magada.
Ya na ga uku?
Ai motocinsa guda uku ne.
A ba guda uku ba ne.
Waccan ɗaya ai tawa ce.
Ina hujjojin da za mu gane cewa motar ki ce?
Yanzu tsakanina da mijina yaya sai na gabatar da wata hujja.
Kamar ya ki ɗauki makullin motar ki ki ba su? Wannan wani irin rashin mutunci ne, motar ki ce fa. Gaskiya ku dai masu wahala ne wallahi.
Me ya sako ki a ciki yar iya?
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku A halin yanzu, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Haba. Ko yara mala ce har yanzu shiru.
Malam Bauchi, a yi haƙuri. Ai suna zuwa. Ka san sha'anin taron jama'a.
Wallahi gaskiya gaskiya kan zahiri.
To sai a ta ɗaya ɗaya kuma.
Ba komai. A yi haƙuri, ba komai. A yi haƙuri. To ba gashi ba, Allah ya ƙaro su. Lafiya lau. Lafiya lau. Yawa sannan ku. To bismillah mana. Ango.
Ka san da yake ina da lalura ta mantuwa. Duk wasu abubuwa da yawa sai manta su.
To Allah sa wannan aure ya zama shine silar warkewa.
Amin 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 amin.
To ina sadaki?
Ina sadakin ne? Ga kuɗin.
To masha.
50,000.
50,000 ko?
50,000.
Lakadan ba ajalan ba. Yawwa. Gashi waliyin yawwa 50,000. 50,000. Balarabe ya baiwa sadakin ta ita Balaraba. Masha Allah. A sai a yi siga na nema.
Ina nema wa Balarabe auren Balaraba.
An biya wa Balarabe auren Balaraba kamar yana shari'a ta gindaya.
An karɓa masa.
Jama'a kun shaida? Balarabe ya ba da 50,000 kuɗin sadaki lakadan ba ajalan ba. Da fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Allah kuma haɗa kawunansu. Salatu 10 ga annabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ya kamata mu ɗan ƙara sauri mu shiga garin da sauri. Ga garin can.
Za mu shiga da wuri insha Allah. Za kuma mu riski me yake faruwa.
ربنا لا تزغ قلوبنا
Amin. Amin.
Rantse da girman Allah. Allah ina gaya ma. Gafara, Allah ba shi bane ba ma sai. Gafara. Gafara. Allah.
Dan wahala dole sai kai baru kenan.
Ga wannan ma dan mai iya yin bala'i sai na ƙara ma in ba kai wasa ba. Dan wahala.
Allah, Allah ku ai ba ku ne da munna ba, ni ne da munna.
Kowa
Bukata ta ta biya.
To wannan wani irin abu ne haka? To ta ma za a ɗaura masa aure ba tare da an yi shawara da mu ba?
Na rantse da Allah ko an ɗaura auren nan bai ɗauru ba.
Lafiya dan Isa, me ya faru?
Sun kashe Liman da Baushi da Kawo Almu, sun kashe bakon da zai auri Balaraba.
Me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lam yalid wa lam yulad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa.
Barka.
Yawa sannu.
Ya mutu?
A'a, bai mutu ba. Mun samu ne cikin ikon Allah mun ceto su.
Alhamdulillah.
Likita, dan Allah zan iya ganin sa?
To, ke kuma suwa ga shaƙiƙansa kuma ce za ki.
Ni matarsa ce.
Amma dai ko ke matarsa ce za ki iya jira shaƙiƙan nasa su buƙaci hakan ko? Alhaji, za a iya ganin sa, amma da Allah baya buƙatar hayaniya da kuma yawan jama'a.
Thank you very much, doctor. Thank you.
Alhaji, Allah ya ƙara.
Na gode, na gode. Thank you.
Allah sarki bawan Allah. Kai kuma haka taka ƙaddarar take.
Haka ne. Amma Allah zai shiga lamarinsa. Allah zai ba shi lafiya insha Allah.
Allah ya sa.
Dan kwanta, kwanta, kakka damu.
Habib.
Haidar.
Sannu Balarabe. Alhamdulillahi, Allah ya fi su. Na gode Allah, Allah ya dawo min kai gare ni.
Wace ce ke? Kuma waye Balarabe?
Baka gane ni ba. Ni ce matarka Balaraba.
Yanzu me kake ji?
Karimatu.
Alhamdulillah Allah da ka damun da mijina cikin hayyacinsa, Allah na gode maka.
Kai! Wallahi ƙarya ne, ba za ku taɓa raba ni da mijina ba. Balarabe, Balarabe ni ce. Wallahi ba zai yiwu ba.
Wannan kuma wace ce? Kuma me take magana a kai? Domin ni ban san ta ba.
Rai da rai, rai da rai, rai da rai.
Alisan Herbal and Modern Traditional Medicine.
A'udhu billahi minas samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da abinci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da wanda suka biyo shi a baya da kyautatawa. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah. Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon ƙoda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iya nan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin cututtukan da muka lissafo, zan yi muku bayanin alamomin wasu daga ciki wadda ta zamo tamkar annoba a wannan zamani, wato cutar sanyi. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma ƙaiƙayi, da rashin haihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali buƙata da ƙanƙancewar gaba. Don haka wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan da kuka yi amfani da su za ku rabu da waɗannan matsaloli har abada insha Allah. Sai kuma matsalolin da istimina'i yake sanyawa, wato masturbation. Iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faɗuwar gaba da yawan kasala da raunin gani da kuma rashin kuzari, kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na ƙwayoyin halittarsa. To don haka mutane su kiyaye da aikata istimina'i kuma su yi amfani da magungunan da suka dace domin su rabu da illolin da ya sanya musu. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari, fitsari mai danƙo, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan ɓacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka mai suna Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Wannan cibiya a koda yaushe ƙoƙarinta da nazarinta shine bincike kan magungunan da suka dace da lafiyar ɗan adam. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin Damagaram da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki ɗaya.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3 duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila, wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalume shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga.
Ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Yawa, gashi ne yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai, waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Aba na kowa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Dorosoft data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Dorosoft data.
Dorosoft data ita ce ingantacciyar data.
Dorosoft data, data ce mafi inganci.
A kowane ƙarni ana samun canji na rayuwa domin tafiya da daidai da wannan zamanin.
Wannan ya sa kamfanin Dorosoft suka sake dawowa domin ci gaba da mu'amala da kwastomominmu.
Masu amfani da manhajar Dorosoft.
Dorosoft mun shirya tsaf wajen gabatar muku da datar mu wacce ta zo da sabon salo mafi inganci.
A Dorosoft ne kaɗai kake samun kaso 1 cikin 100
na duk mutum ɗaya da kai masa rijista da Dorosoft.
Haka zalika kuna iya biyan kuɗin cables ɗinku a Dorosoft.
DSTV,
GoTV, StarTime da dai sauransu.
Ba a nan muka tsaya ba.
A Dorosoft ɗalibai suna iya biyan kuɗin duba jarabawansu, NECO, WAEC,
NABTEB da sauransu.
Haka zalika a Dorosoft za ku iya biyan bil ɗinku na wutar lantarkinku. Sannan za ku iya sayan katin waya kowane iri ne. Haka zalika za ku iya mai da credit ya koma account ɗinku cikin bankunanku.
Dorosoft, muna alfahari da ku.
Cikin sauƙi da wayoyinku na hannu za ku iya sauke manhajar Dorosoft.
Play Store da kuma Apple Store.
Da wanda ya downloading ɗin app ɗinmu kuma yake neman ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓan waɗannan lambobin.
Customer care ɗinmu suna aiki ba dare ba rana domin faranta wa kwastomominmu. Kar ku bari a baku labari.